To yanzu kuma za mu faro shirin daga Las Vegas, inda shugaba Trump ya buƙaci Amurkawa su haɗa kai kuma su zauna lafiya bayan aukuwar abin da ya kira harbe-harbe na tsagwaron ƙeta. Ya yi wannan kira ne daidai lokacin da 'yan sanda suka ce sun gano bindigogi guda 18 da nakiyoyi da dubban alburusai a gidan Stephen Paddock, wanda suka ce shi ne ya kai harin da ya yi sanadin mutuwar mutum 59 a Las Vegas. To bayan wannan hari na tuntuɓi wani ɗan Najeriya mazaunin Amurka, Muhammad Hashim Gumel, da ke kusa da inda abin ya faru, inda na fara da tambayarsa ko me ya iya gani a lokacin?
Daga inda aka yi wannan harin da inda hotel ina ke zaune ba nisa, kana muna cewa one block, layi ɗaya ne ya raba mu da gurin. Ina zaune a ɗaki ina ayyuka na, sai ni ji ana ƙara. Sai na leƙo window, sai na ga mutane suna gudu. Sai na ji fafafafa kamar dai ana abin wasan wuta. To ashe hawa na 33 na bai mutum mai yake harba bindigogin ta. Mutane wanne ya bugi wannan, wanne ya bugi wannan, abin ka ce wannan me gudun da ya hargitse. Sai kuma abin ya lafa, da ya lafa sai sake dawowa kenan. To anan fa abin ya kasance an yi ɓatacciya. Mutane suka halaka, aka harbi wasu, har da 'yan sanda ba an harbe su.
To kowane hali yanzu ake ciki?
Da safe da na fito zan tafi wurin aiki, 'yan sanda ko ina an rufe ƙofofi, fita guri ma na da wahala. To amma yanzu a Las Vegas Boulevard shine wannan ɗan layin da ake abubuwa su ɗan kwanta, mutane suna yawo, amma an sa katanga tsakanin inda za ka ƙetara gurin da aka yi wannan harbe-harbe. To amma idan ya iyo baya za ka iya tafiyar ka ba komai, kamar ba abin da ya faru. Mutane suna yawon su, 'yan sanda suna yawon su, abu da ya ɗan kama da ya ɗan kwanta za shi.
Hare-haren bindiga kusan a iya cewa kamar ba sabon abu bane a Amurka. Shin kana ganin hukumomi suna ɗaukar matakan da suka dace na katse hanzarin irin wannan hari a ƙasar?
Eh to, kamar da yadda aka faɗa, dan 'yan sanda suka yi bayani su nuna cewa shi wannan mutum ya sayi bindigar ne ta ka'ida, kuma ba a zaci irin wannan za fito da gare shi ba, domin mutumin nan ya aiki a kanta, ya bar aiki, kuma yana da kuɗi, ba wai matalauci ba ne, ba mahaukaci ba ne. Haka kawai dai kasan yaran abin nan da rayuwar take yanzu, gwamnati dole ta ɗau wani mataki akan cewa lalle a ga cewa yadda ake abubuwan nan na sai da bindigogi da sauransu, an kawo hanyar da za a ke bincike na hakika. Kuma bindigar da take wannan sharin ba wai ƙaramar bindiga ba ce mai harbi ɗaya, biyu, uku. Bindiga ce wanda za ta fito da harsahi da gudu. Kamata a ce sojoji sun suke amfani ita. To amma mutumin gari, ɗan gari zai iya saya saboda ya je waya harbi ko kuma 'yancin kansa.
Akwai bayani da bayanan da na samu da ke cewa kamar kasuwar masu sayar da bindigar ta sake budewa ma a wasu yankunan na Amurka tun bayan kai wannan hari na Las Vegas.
Eh, gaskiya ne, wallahi haka. To an ka lura, shi mai shugaban ƙasar namu ai shi yake ɗaure ma irin wani abubuwa gindi. Ne wanda yake idan babba ya nuna cewa ka tsaya nan, in ka kare kanka ko ka ɗau bindiga ba laifi kai ba, to ka ga mutane dole su ɗauki bindiga. Wannan abu shi yasa mutane suke gudu su saya kafin a ce an rufe sai da ita. Sun san idan aka kawo doka, to kuma bindiga za ta yi tsada. Yanzu duk wanda ya je saya, hanyar da ake bi a sai da bindiga yanzu su sauke nan ita zai bi. Amma in aka canza doka, to kuma sai kawo wannan doguwar hanyar.
Muhammad Hashim Gumel, wani ɗan Najeriya mazaunin Amurka.